Tsarabar azumi rana ta tara. Tsarabar mu ta yau tsaraba ce akan mata waɗanda ba irin matsalar rashin sha'awa da kuma rashin ni'ima. To, mata da yawa suna kawo mana koke, suna kawo mana ƙorafi akan sha'awarsu ta ɗauke. Wasu su ce suna haihuwa sha'awar ta ɗauke, wasu kuma su ce silar wani abu, wasu kuma silar infection. Wasu ni'imarsu gabansu ya bushe, suna jin zafi lokacin mu'amala. Wasu kuma dai da yawa ma mazajensu suke ƙorafi akan haka. So da yawa namiji zai kira waya sai ya ce, "Da Allah malam a taimaka mun, matata ce bata da ni'ima ko kuma bata da sha'awa." To kuma wannan mu'amala ta auratayya, mace babu namijin da zai ji daɗin kasancewa da mace matuƙar bata da sha'awa ko kuma bata da ni'ima. Saboda waɗannan matsalolin suna ɗaya daga cikin matsalolin da ke sa namiji ya guje wa mace. Ki rasa gane kan namiji, ko da yaushe yana faman walaƙanta ki, yana saka ki rana, baya saurara ki sakamakon rashin jin daɗin mu'amala. Rashin jin daɗin mu'amala kuma bai fi a ce jikin mace ya bushe ba, ko kuma a ce kawai sai dai shi namiji ya gamsar da kanshi, ke babu wata sha'awa ko gamsarwa da kike ji. Wannan gaskiya babbar illa ce da ya kamata mace ta dace da ta nemi magani. Duba da haka muka ga ya kamata tsarabar azumi rana ta tara a ce mun ba da wannan fatawar. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Shahararren dakta mai sharewa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kan shi mai gida hawaye. Kamar yadda kuka sani, muna sayar da magunguna kala-kala. Za ku iya neman mu akan sayan maganin breast ko hips ko matsi ko infection ko farin jini ko kada sihiri ko neman miji ko ƙarfin maza ko sanyin mara dai da sauransu, ko na tazarar haihuwa ko na rage tinna. Sannan za a iya tuntuɓar mu da lambobi kamar haka: 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18. To, da farko dai hanya ta farko da za a bi domin samun sha'awa ko kuma ni'ima, bari in fara da mara sha'awa. Za a nemo kanumfari. Kanumfari ki ringa tafasa shi, ki cire ruwan ki zuba zuma, ya zama ruwan shanki ko da yaushe. Sannan za a nemo ɗan ƙumasa, sannan a nemo hakin daka, sai a haɗa da kayan yaji, duk abin da yake so, sai ki ringa dafa su. In kika dafa su kika tafasa, ki ringa ajiye su kullum ki sha su kofi ɗaya sau uku a rana. Wannan shi ma yana sa mace ta samu sha'awa. Sannan akwai wani abu da ake ce ma ruwan fura. Fura, wannan fura da kuka sani, in aka dafa fura akwai wasu ruwa da ake cirewa. Idan mace na samun wannan ruwan tana tafasa kanumfari kuma tana haɗawa da ruwan tana sha, gaskiya shi ma zai sa ta samu ni'ima a jikinta, zai sa ta samu ruwa kuma zai sa ta samu sha'awa. Sannan kuma ga haɗi shi kuma wani haɗi mara wahala. 'Yar uwa, za ki samo dabinon ki, ki samo kwakwa. In kika samo, sai ki nemo madarar shanu. Dabino da kwakwa ki cire ƙwallon, ki gyara su, ki yi blending ɗinsu, sai a nemo riɗi da aya, sai a niƙa su. In aka niƙa su, bayan an niƙa su sai a maida su gari, sai a haɗa da wannan dabino da kwakwa ɗin da aka yi blending, sai a nemi madarar shanu a sa ta a firjin ta ringa sanyi ko yaushe, sai a ringa sha. Wannan haɗin yana sa mace ta samu ni'ima, ta samu ruwa a jikinta ƙwarai da gaske. Sannan ya zamana ko da yaushe ba a bushe take ba, kuma namiji ya ji daɗin mu'amala da ita. Sannan ana iya nemo rogo. Rogo, wannan rogo da kuka sani. A nemo rogo, a nemi kankana, a yi blending ɗinta. In aka yi blending ɗinta aka nemo rogo da abun nan, da rogo. Bayan an yi blending ɗin kankana, in aka nemo rogo aka maida shi gari, a nemi kanumfari a tafasa shi, a cire ruwan, a haɗa da kankanar da aka yi blending. Sannan sai a zuba garin rogo a ciki, sai a sa madara ta ruwa ko madarar shanu da zuma, sai a ringa sha. Shi ma yana samar da ni'ima, yana samar da sha'awa. To da Allah sai ku yi ƙoƙari ku tura saƙonmu zuwa group group domin 'yan uwa su samu ƙaruwa. Ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. 070 63 34 36 0.